Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Rayuwar Muniba, littafi na 19. Written and read by Hasnat, Mom Iman and Ayman. Idan wannan ne karinku na farko na zuwa wannan tasha mai albarka, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun zuwan labari da zarar na ɗora. Kada ku gajiya, ku yi min like, sannan dan Allah ku yi sharing. Na gode sosai. Ci gaban labari. Har za su wuce ta wajen inda take ganin mahaukaciyar, yau ma bata ganta ba. Hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba, hawaye ta ji ya wanke mata fuska, a haka ta ƙarasa school. Mubina bata tashi ba sai azahar, ji ta yi ɗan zafin da take ji ya ragu, a haka ta tashi ta ƙarasa toilet. Ta yi wanka, tana fitowa ta shirya cikin wasu riga da wando, maroon color. Ta yi kyau sosai, wayanta ta ɗauko ta yi dialing number Kamal. Ringing ɗaya biyu, a na uku ya ɗaga. "Hello," ya faɗa. "Ya Kamal," ta faɗa cikin maƙe murya. "Na'am, kin tashi?" "Eh, na tashi, har ka fita ko?" "Eh, na fita, amma yanzu zan dawo, don ina buƙatar ka ari." "Mm, ya Kamal, ka bari sai gobe don wajen da zafi." Mubina kenan, dan kin ji na tsaya ko? "A'a, ba haka ba ne, sai ka zo, ina jiran ka." "Ok, Tom, gani nan, ba ni minti 30." "Ok." Ba a daɗe ba sai gashi ya dawo, yana buɗe falon da sauri ta ƙarasa wajensa. Ta rungume shi, ta fara aika masa da saƙonni kala-kala. Hannunta ya ja a kasalance ya ce, "Mu wuce part ɗina. Kar wannan ƙanwar taki ta dawo ta tarar da mu a nan." Bin shi ta tana shashafa shi, tana shishshige masa kamar wata mage. Bayan sun gama komai, Kamal ya rungume Mubina, bacci ya ɗauke su. Ringing ɗin wayan shi ne ya tashe su, a ɗan firgice ya ɗauka. "Hello, Dad." "Kamal, kana ina ne?" "Dad, ina office." "Ok, ka zo yanzun nan office ɗina, ina jiran ka yanzu yanzu." "Ok Dad, gani nan zuwa." Tashi ya ce mata, "Ke, tashi ki fita, zan shirya, Daddy na yana kira na." Dan cewa ta ce, "Honey, kai fa ka ce an ce miki na ce ki fita ko?" Da sauri ta miƙe ta fita, jikinta na kyarma. Da sauri ya shirya ya tafi, yana shiga ofis ɗin da sallama a bakinsa. Seat ya samu ya zauna, sannan ya gaishe da Dad ɗin nashi. Bai amsa gaisuwar ba, sai ma tambayar shi yayi da, "Ina fatan ka ba ta tamun signing a takardun nan." "Daddy, yarinyar ce taurin kanta ya fiye yawa. Nayi na yi da ita ta ƙi yarda, har dukan ta ma nai, amma still bata yi ba. Ta ce sai dai gawarta ce za ta yi." "Oh my God," Daddy ya faɗa. Ya buga tebur ya kalli Kamal ya ce, "Okay, tashi ka je ka kawo min takardun. Zan san abin da zan yi, but ina so ka sani kai da auren Lubabatu har abada." "What? Dad? It's impossible. She's my life. She's my everything. I love her. I love her more than myself, Dad." "Shut up, Kamal. I said shut up. What is wrong with you? Akan mace kake min tsawa haka? To ka shiga taitayinka, in dai kana son mallakar ta, to ka tabbata matarka ta yi abin da nake so. Period. Tashi ka ban waje." Haka ya tashi zuciyarsa duk ba daɗi. Muniba kamar yadda ta saba tashi, haka yau ma ta tashi, gaba ɗaya jikinta ya mutu. Ganin a dawowa ma bata ga mahaukaciyar ba. A gajiye ta shiga gida. Fridge ta buɗe ta ɗauko ruwa mai sanyi ta sha. Ko time ɗin hutawa bata samu ba saboda kiraye-kirayen magriba da ta ji ana yi. Tashi ce ta shiga kicin ta haɗa musu dinner kamar yadda ta saba, haka ta yi komai. 1:30 a.m. Tana cikin baccinta sai ji ta an watsa mata ruwa mai sanyin gaske. Firgita sai ta tashi, belt ɗin shi ya zaro ya kalle ta ya ce, "Ko na dake ki na faffasa miki jiki, ko kuma ki abin da nake so?" Ya miƙa mata papers. Wata harara ta daka masa ce, "Ya Kamal, kana da mantuwa wallahi. Ni Muniba sai dai ka yanka ni, ba zan yi abin da kake so ba." Ɗaga belt ɗin ya fara laftarta sai da ya tabbatar ta jigatu, sannan ya ƙara miƙa mata. Yawun da ya taru a bakinta ta tofa masa, sannan ta ce, "Na tsane ka, ya Kamal, kuma ka sani Allah sai ya mun sakayya tsakanina da kai akan abin da kake mun." Jiya kamar ya kashe ta, amma a haka ya fice daga bedroom ɗin a zuciye. After one month. Zuwa wannan lokacin Muniba ta jigata sosai da irin azabar da Kamal yake mata. Ta rame, ta yi baƙi sosai, kuma yanzu saura one month su fara exams na gama school ɗinsu gaba ɗaya.
Zuwa wannan lokacin gaba ɗaya kuɗinta sun ƙare, ba ta da komai da za ta je school. Har ta kai ga ta fara rancen kuɗi gurin friends ɗinta saboda ta yi transport ta je makaranta. Motanta ta lalace, da ta kai garage gyara an ce sai ta bata 300,000 sannan za a gyara. Zuwa wannan lokacin magana ma ba sosai take haɗa ta da Mubina ba, sai harara da take jefa mata a koda yaushe. Haka dai take haƙuri tana kai wa Allah kukanta, ta san shi ne zai mata maganin komai. Yau suna tashi daga lectures, sun fito ita da Najma, sai take tambayar ta, "Wai bestie, har yanzu ba a gyara motar ki ba?" "Eh Najma, har yanzu tana wajen gyara." "To Allah ya sa ta gyaru," Najma ta faɗa. Dan har yau Muniba bata faɗa ma Najma halin da take ciki ba, kasancewarta mai zurfin ciki. Motar Najma suka shiga, da ta takura sai Muniba ta hau. Suna cikin tafiya aka kira wayan Najma. Sister ɗinta ce ta ce mom ɗinsu ba ta da lafiya, suna hospital. Da sauri Najma ta ce ga ta nan zuwa. Bayan ta ajiye, Muniba ce ta tambaye ta abin da yake faruwa. Faɗa mata ce ta ce bari na yi sauri na kai ki sai na wuce hospital ɗin. Muniba ce ta ce kar ki damu bestie, ki sauke ni a nan ma kawai, it's okay. Sai na hau napep, wallahi ba dan ma magriba ta yi ba da tare za mu je, amma zan je gobe in Allah ya yarda. Najma ba don ranta ya so ba ta sauke ta, ta ja motan a guje ta nufi hospital ɗin. Muniba tana tsaye a bakin titi, tsayin lokaci bata samu napep ba, ga hadari ya haɗu a garin sosai, nan da nan ruwa ya tsuge, sha. Dubawa ta yi, babu wani waje da za ta iya fakewa, haka ta tsaya ruwa yana dukanta. Wata mota ce ta tsaya a gabanta, wasu manya-manyan ƙarti suka buɗe motar, sun rufe fuskokinsu da baƙin abu, suka kama ta suka saka ta a motar. Kafin kowa ya ankara, saboda gaba ɗaya mutane hankalinsu ya tafi wajen neman mafaka. To, masu sauraro na, kun ji fa wata. To, kidnappers ne suka ɗauke Muniba ko kuma suwaye? Allah ne masani. Dan jin su wane ne, me za ta kaya? Ku biyo ni a littafi na 20 domin jin ci gaban labari. Na gode, taku har kullum Hasnat, Maman Iman da Aiman. Sai kun ji ni.